Wa rahmatullah. Barkan ku da zuwa nan tasha tamu ta Kaita Online Tech. A yau za mu magana ne akan yadda mutum zai iya sayan wasu coins, kamar in ce wasu ƙananan coins da suke listing yanzu, ko in ce suke trending yanzu a cikin Trust Wallet ɗin shi. Kamar yadda kowa ya sani dai, akwai coins ga sunan ƙananan ƙananan coins waɗanda ya kamata a ce mutum yana siyan abin shi da kanshi, ba sai ya bada a siya mashi ba, domin shi ma zai iya siye da kanshi, kamar irin su SafeMoon, kamar yadda kuka gani, kamar irin su SafeMoon. Yanzu kun ga SafeMoon a ɗazu da safe yana kusan plus 200 and something, amma yanzu gashi ya yi falling. So yanzu ne daidai da ya kamata a ce mutum ya siya wannan coins ɗin SafeMoon. Bayan nan kuma akwai wasu ƙananan coins ɗin ga sunan, kamar irin su free coins, ga shi nan free coins. Bayan nan in ka taho ƙasa, akwai wasu sauran ƙananan coins duka wanda ya kamata a ce mutum ko ƙaƙane kaɗinsa same su, ka mallake su, ko da guda miliyan ɗaya ne. Duk ga sunan wurin wa'annan coins ɗin, ga sunan su Moonrat, Rix Moon, Safe Token, Past Moon, ga sunan dai kala-kala wanda duk ya kamata a ce mutum ya samu ya mallake su, ko ƙaƙane, ko da 'yan kaɗan kaɗan ne, ko da daidai miliyan ɗaya ne. Dukan su wa'annan coins ɗin, idan kun duba su, dukan su suna kan Binance ne, wato suna kan BEP20. Kun gan sunan, zaka iya ka saye su, wato da BNB Smart Chain kenan. Zaka iya kai swapping ɗin su a nan cikin Trust Wallet ɗinka lafiya lau. So yau abin da nake so nuna muku kenan. Kai tsaye yanzu zan tafi akan yadda za ku ga cewa, kamar alal misali a ce muna so mu sai, sorry, yawa, a ce muna so mu sai SafeMoon. Bayan na gwada muku yadda an ana so a sai SafeMoon, zan nuna muku mai kamar idan mutum yana so ya sai me ya siya, mutum yana so ya sai free coin. So da farko za mu fara da SafeMoon, kamar wannan kenan haka. Na riga na kukkulle komai nawa ne saboda ba na son sai kowa ya ga nawa ke gare ni a ciki. So na kukkulle ne, shi yasa kuke ganin star star ɗin nan, amma kowa ya san cewa in ya shiga nashi zai ga normal, yana nuna mashi balance ɗin shi da sauran komai da komai. To kamar yanzu wannan SafeMoon ɗin da kuke gani haka, alal misali a ce kana so ka saye shi kuma kai baka da shi, baka bai nuna maka haka a cikin Trust Wallet ɗinka. Kai tsaye abin da za ka yi, ba ma SafeMoon ba, duk wani coins da kake so ka siya kuma kai babu shi a Trust Wallet, baka gan shi a Trust Wallet ba, to kai tsaye abin da za ka yi, za ka fita ne. In ka fita, za ka zo, kana fita za ka zo, sorry, yauwa, kamar yadda kuke gani, kai tsaye abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga browser ɗinka, wato zan shiga wannan browser ɗin Chrome. Kai tsaye sai ka danna. Da ka danna a nan wurin, sai ka zo ka sanya sunan kowane coins ne kake so ka siya. Kamar alal misali, tunda yanzu muna so mu sai step, oh, sorry, SafeMoon ne, sai mu zo mu rubuta SafeMoon. Kun ga mu rubuta SafeMoon, sai ka danna. Kana dannawa, kai tsaye zai buɗe maka kamar haka. So sai kai scrolling down, kai scrolling down har sai ka zo inda ke da wannan coin market, wato SafeMoon, inda ka ga an rubuta coin market. Kun ga kamar yadda kuka haka, to ga haka, sai ka danna akan shi. Da zaran ya buɗe, za ka ga cewa gashi nan wurin, ga price ɗin shi nan in dollar, kuma gashi nan wurin 69 697 cent, wato cent. Kun ga bai ma kai ko dala ɗaya ba. Cent, in ka ce an ce cent, wato bai kai dala ɗaya ba, kamar dai wasu 'yan abubuwa ne can daga cikin dala. Kuma kai tsaye tun muna nan wurin, gashi nan har ya koma. Saboda yanzu in kuka lura, za ku ga cewa SafeMoon yanzu ya riga ya kare ne, gashi nan wurin. To yanzu in ka siya, insha Allah za ka ga cewa a cikin 'yan awanni ko cikin kwana ɗaya ko kwana 2, za ka iya ganin kuma ya zo ya yi falling, ya yi rising. So yanzu shine daidai da ya kamata a ce idan mutum yana da kuɗi kuma yana so ya siya wannan SafeMoon ɗin, ya siya. To kai tsaye abin da za ka yi nan wurin, bayan ka shigo, sai ka zo ka nemo contract address ɗin na wannan shi coins ɗin da kake so ka siya. Kuma kamar nan wurin gashi nan, dama shi wannan SafeMoon ɗin yana kan Binance ne. Kun ga gashi nan wurin yana kan Binance. To abin da za ka yi a nan kawai, sai ka zo ka danna akan wannan copy ɗin. Za ka copy address domin kai copy wannan address ɗin. Yawwa, gashi nan na buɗe shi gaba ɗaya ne saboda sai mu samu mai copy. Kun ga gashi nan wurin, wannan contract address ɗin shine da ka copy shi ka je ka sanya a cikin Trust Wallet ɗinka, to za ka ga cewa wannan SafeMoon ɗin ya fito. Kamar yadda za mu yi yanzu, kai tsaye za ka zo ka danna daidai inda aka rubuta wannan copy ɗin. Gashi kun ga ya ce mun copy it.
To da ka ɗauki wannan, to kaga ka ɗauki contract address ɗin na shi wannan Binance ɗin kenan. Kun ga nan wurin duk sai yadda ake ta yi ne da shi. Gashi nan wurin, gashi nan 11 seconds, gashi nan duk a gashi nan kuna gani, Pancake Swap, Pancake Swap, Pancake Swap. So kai ma yanzu kawai abin da ka yi, tunda ka kwafa, sai ka zo ka danna, ka koma baya, ka shiga Trust Wallet ɗinka. Da ka shiga Trust Wallet ɗinka, sai ka zo ka danna a cikin wurin, gashi nan kaga an rubuta DApp, ga nan DApps, sai ka danna akan shi. Kana danna akan shi, sai ka zo ka scrolling down, kai scrolling down har sai kaga inda aka rubuta, sorry, na wuce shi. Amma fa ku rinka bi domin akwai a nan ma za ku ga akwai wanda fake abu nan ne, akwai scammers wanda suke zuwa su haɗa abu nan ɗinsu. To amma dai insha Allah duk wani verified abu za mu rinka kawo muku. Amma duk wanda za ku gani a nan yanzu haka, su wannan verified exchanges ne, lafiya lau, za ka iya ka siya abin da su. Kuma kamar gashi na wanda na zagaye, Pancake Swap, to da shi za a yi amfani domin kai exchanging irin su free coins, su SafeMoon, Safe Mass, dukkan su annan coins da ka sani a wannan kana iya ka siya. Amma kafin nan ka tabbatar da cewa kana da BNB Smart Chain. Bari in koma bayan in gwada muku wato wanne ne BNB Smart Chain. Kun ga wannan coins din, in kun cewa gashi nan wurin shine Smart Chain. BNB din kala biyu ne, akwai BNB Smart Chain, akwai kuma normal BNB. So amma duk wani abu da zaka siya in dai anan ciki ne da kuma Pancake Swap, so lalle lalle sai kana da BNB Smart Chain. Idan baka da shi, zaka iya kai mana magana a WhatsApp group ɗinmu. Insha Allah zan haɗa ka da wanda zaka siya wurin shi, domin na wani wanda ya kamata a ce in su sai da mutane gaskiya duk ya ƙare, saboda na yi amfani da shi, na yi trending, na ɗan siya abubuwa. Amma insha Allah zan haɗa ka da wanda zaka iya ka siya wurin shi. Idan kuma lokacin ni na riga na yi funding ɗin nawa, to in Allah da zan saida maka. Amma dai ku sani cewa ko da yaushe dai ka kasance kana da shi ko kaka ne a cikin Trust Wallet ɗinka, saboda yawanci wasu coins ɗin gaskiya da shi ake siye. Yawa, bari in gwada muku ɗayan BNB ɗin. Kun ga gashi nan ɗayan BNB ɗin, za ku ga cewa duk price ɗin su ɗaya, duka kuɗin su ɗaya. To amma dai shi wannan ba za ka iya kai swapping exchange da shi da a cikin Trust Wallet ba. Gashi nan, sai dai ka tabbata, so ka tabbatar kana da wannan Smart Chain ɗin. In baka da shi, ka siya. Zan aje number, zan, sorry, zan aje WhatsApp group, wanda in ka shiga a WhatsApp group ɗin ka duba ka ga admin 1, za ka yi ma admin 1 magana, shine number na. In ka ga number na, zan aje muku WhatsApp number na. In ka ga number na, in Allah yadda in ka mun magana, zan haɗa ka da wanda zaka siya coins ɗin wurin shi ba tare da an samu wata matsala ba. Idan kuma lokacin ni ina da shi, in Allah da zan gaya maka cewa zan siyar maka, sai ka tura kuɗi a sanya maka daidai na kuɗin da ka bada. Amma dai ku sani cewa dama shi Smart Chain yana da ɗan tsada. Amma dai insha Allahu idan mutum ya zo yana so, to in Allah yadda za mu sayan da ai sai a siya mashi. Kai tsaye za mu koma a cikin DApp, wato nan wurin inda za mu je mu swapping na Smart Chain. A ce yanzu alal misali muna da shi, za mu yi swapping mu sayi wani, kamar a ce SafeMoon. So kai tsaye za mu koma cikin wurin. Da ka shigo nan wurin, za ka zo at least ka zo kan gashi nan Pancake Swap. Kaga Pancake Swap, kawai sai ka danna akan shi. Kana danna akan shi zai buɗe. Bari ya buɗe in nuna muku. Yawwa, kamar yadda kuke gani, kun ga ya buɗe a nan wurin. So nan wurin kun gani BNB ɗin da ke gare ni, Smart Chain ɗina wanda ke gare ni ɗan kaɗan ne. So ɗan kaɗan ne, bai da wani yawa, saboda na riga na cire shi, na yi exchanging da shi. Kun ga kai tsaye a nan wurin za ka ga cewa wurin exchange ɗin kana ya kasance BNB ne, nan ya kasance BNB ne, domin da shi za a amfani a yi swapping ɗin. A nan wurin sai ka zo ka sanya wannan contract address ɗin naka wanda kai copy, sorry, contract address ɗinmu da muka yi copy. Yawwa, to a nan wurin, a nan ne za mu pasting wannan contract address ɗin namu da muka yi copy a da muka shiga cikin browser, muka je muka dubo contract address ɗin shi SafeMoon, shi za mu aje a nan. Kai tsaye kawai sai ka danna paste. Da ka danna paste, sai ka danna baya. Kun ga SafeMoon ya fito, gashi nan SafeMoon ya fito. To dama ni na riga na yi adding ɗin shi. Idan kuma kai baka adding shi ne shi ba, kana danna sub a contract address ɗin a daidai nan wajen, zaka ga wani wuri an sa maka add. In kai adding ɗin shi, wato za ka yi adding ɗin shi can cikin Trust Wallet ɗinka kenan. So bayan kai haka, kawai abin da za ka yi a nan, sai ka dawo sai ka danna add ɗin. In kai adding, kun ga yanzu kamar a ce ni na yi adding ɗin shi kenan. Sai ka danna, gashi nan "I understand", kawai ka danna continue. Sai ka dawo nan wurin, nan ne zaka zo ka sanya daidai BNB nawa kake so kai swapping da shi ya koma zuwa SafeMoon. So kamar alal misali a ce muna so mu sai na 0.0005, ina muku misali ne.
So da ka sanya wannan 0.005, sai ka dawo nan ƙasa, 0.005, sai ka dawo nan ƙasa gaba ɗaya nan zaka duba, za ka ga cewa in ka sanya 0.005 minimum, gashi nan abin da zaka samu, zaka samu kamar irin 38,000, 38,110. So shine zaka iya ka samu kenan, 38,110 shi zaka iya samu, wato na SafeMoon. Bayan nan wurin kawai abin da zaka yi a nan, to duk ko na nawa zaka siya, ko na nawa kake so ka siya, in dai kana da BNB ɗinka da yawa, a nan zaka duba yawan BNB ɗinka. So a nan zaka zo ka rubuta ko na nawa kake so ka siya, gashi a nan wurin kana rubuta. A nan kuma zaka rinka ganin wanda za su baka. In bayan sun sa maka wanda za su baka a nan, in ka zo nan ƙasa kuma za ka ga daidai wannan shine, in duk wanda ka gani nan shine daidai wanda zai shigo cikin wallet ɗinka. Nan wurin kuma liquidity ɗinsu ne da charges da komi da komi, su za su cire wannan, su za su cire wancan, da kuma irin wanda suke cirewa su ƙona, domin duk in ka siya akwai wanda za su cire daga cikin naka su ƙona. Shi yasa haka ko da yaushe yana hawa yana ƙarawa. So da kaya duka ka cike wannan information ɗin, ka sanya nan lafiya lau, kawai abin da za ka yi anan, sai ka zo ka danna akan wannan swap ɗin. Gashi nan akan swap, kawai sai ka danna akan swap. Da ka danna akan swap zai kawo maka nan, sai ka danna akan open, wai sorry, accept. Ka danna akan accept transaction, sai ka taɓa. Kana taɓa sai ka dawo nan ƙasa ka danna akan confirm shi ma, sorry, akan confirm, sai kai confirming transaction. So ka gani, ni dalilin da yasa ya ce min haka saboda BNB ɗina ɗan kaɗan ne, bai isa in yi wannan transaction ɗin ba. Amma idan Allah ya sa cewa ko riga kun yi purchasing ka siya, so kana danna wannan nan wurin kawai zai zo ya ɗan yi circulating. Da ya circulating, kawai za ka ga inda ya samun dismiss ɗin nan, zai nuna maka transaction successful completed. Kawai iyaka kana zuwa ka duba. To yanzu na alal misali a ce ya samu successful completed, kawai abin da za mu yi a nan, za mu koma baya kawai mu shiga cikin Trust Wallet. Da ka dawo cikin wallet ɗinka, sai ka duba, za ka ga SafeMoon ɗinka nan wurin, sannan kuma za ka ga daidai balance ɗin wanda ka siya ya shigo maka nan wurin. So a taƙaice a haka ne za ka iya kai swapping ka sayi SafeMoon a cikin sauƙi ba tare da ka je ka ba da wani ya sai maka ba. Idan wannan shine farkon zuwa wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode.